على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A taƙaice, kamar yadda aka ga unwani na wannan tsokaci shine shawari ga Malam Lawal Triumph da wasu ire-iren shi. Al'ummar musulmi, hakika mun samu kanmu cikin wata damuwa, kuma abin da ya sa damuwar tafi hatsari shine yadda yanzu aka samu wasu da sunan ilimi da da'awar ilimi da sunan sunna da da'awar kare sunna suke faɗawa cikin mummunan ladabi na zancika ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma da an yi magana sai su ce ilimi, sai su yi da'awan ilimi, wanda ya isa ya kare ya kare. Wato wannan abun haɗarin shi al'ummar musulmi ba ƙarami ba ne. Kwanan nan an shiga wata dambarwa mummuna akan ɗaya daga cikin masu irin wannan hali, wanda ko da wasu suna ganin ilimi yake bayarwa, a wurin malamai fa tsiraita kanshi yake yi. A Malam Lawal Triumph, abubuwa sun yi ta faruwa. Ya zo ya yi magana akan hadisin min karamati ala rabbi anni wulitu mahtunan masruran. A ƙoƙarin shi na kore ingancin hadisin, wanda kuma shi kanshi tabbatuwar hadisin da rashin tabbatuwar shi matsala ce ta saɓani, hatta inda suke zuwa su ɗauko, da sun yi ma wanda ya rubuta adalci, shine al'allama Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi a cikin Zadul Ma'ad, da sun yi masa adalci sai su hakaito duk abin da ya rubuta. In ya so sai su ce muna tare da shi a ƙauli kaza, domin a ƙawar guda uku ya ruwaita akan wannan hadisin, ko in ce a ƙawar guda uku ya ruwaita, ya ruwaici ko ya hakaito waɗanda suka inganta, ya hakaito waɗanda suka za'afa, har ma ya hakaito waɗanda suka mai da shi hadisin wada'in shi akai mawdu'i ne. Daga ƙarshe shi ma ya nashi ikhtiyarin. Ku sani, Ibn Qayyim ba authority ba ne ba da cewa idan ya ikhtiyari zancen shi ya riga ya zama nasi, cewa ba wanda zai ikhtiyari koma bayan nashi, di ba da cewa shi ma ya hakaito maganganu guda uku. To ka kaddara ma Malam Lawal ya zaɓi abin da malamin shi ko wanda yake intisabi zuwa gare shi shine alama Ibn Qayyim, ya zaɓi ƙaulin Ibn Qayyim da ikhtiyarin Ibn Qayyim na cewa hadisi bai inganta ba. Amma me ya kawo munana ladabi da ƙoƙarin sifanta sayyidul awwalina wal akhirina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama da abin da Malam Lawal ya sifanta shi da shi a ƙoƙarin shi na kare ko na kore tabbatuwar wani hadisi? Wannan kenan. Bayan nan na ji wani kilifin Malam Lawal wanda ya bani mamaki, ya kuma sanya na yi wani rubutu a page ɗina. So da yawa za ana posting abubuwa a page ɗina, ba ni nake yi ba, masu handling page ɗin suke yi, amma wannan rubutun ni nai da kaina, na kuma bi comment da yawa, har na ga cikin masu comment wani yana cewa anya mai wannan page ɗin shi wannan rubutun? To yana ce maka eh, ni na yi, kuma da niyya na yi domin in fitar mana da wani karatu, cewar da yayi kalmar mata da kalmar tawaffa da kalmar halaka duk ma'anansu guda ɗaya ne. Za a iya cewa wane ya mutu, za a iya cewa wane ya yi wafati, za a iya cewa wane ya halaka. Yanzu Malam Lawal.
Aƙalla da sai ka yi misalin wannan in kana so ka fitar da wani hukunci na larabci, da sai ka yi misali da kanka ko da wani, amma ba sai ka ɗau kalmar halaka ka danganta ma janabin manzan Allah ba, kawai da tunaninka kai karatu kai. Wannan ta sanya na ce sakamakon bibiyar short clip bidiyo na Malam Lawal, sai na fahimci Malam Ibnu Taymiyya da Malam Albani Bature da Malam Abubakar Mahmud Gumi da Malam Jafar Mahmud Adam dukkan su halakakku ne. Ni na rubuta da kaina. Wannan kalmar da na faɗa sai zamana almajiran waɗannan malaman da na faɗa sun ji zafi a kanta. Wasu sun zage ni, wasu sun ce ni ne halakakke, wasu sun ce a iyayena ne ma halakakku, duk wasu ma sun ce Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wasu sun ce Shehu Ibrahim. Wato duk wani wanda nake ganin kima sai da aka kawo shi akan wannan kalmar aka zage shi. To daman na yi haka dan in tuna wa almajiran Malam Lawal. Wannan kalmar fa malamin ku na faɗawa, amma almajiran malamin suka ji hankalinsu ya tashi. Ya za a sufanta malamansu da wannan kalmar? To yadda kuka damu da na cewa Jafar halakakke, haka muke ji a ranmu lokacin da Malam Lawal ya ɗau wannan kalmar ya danganta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita. Sannan kuna raddi ga Malam Lawal da kanku cewar abin da ya faɗa cewa duk ɗaya ne, ashe a wurin kuma ba ɗaya ba ne. Dan da ɗaya ne da ba ku zage ni ba dan na cewa Albani halakakke, dan na cewa Jafar halakakke, dan na ce Malam Bakar Gumi halakakke, dan na ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah halakakke. Da a ce duk ma'ana ɗaya suke nufi, duk ma'ana ɗaya ke nufi, da ba ku zage ni ba. Suna haka Malam Lawal, mu dawo mu kalli wannan karatun. Abin da ka rasa abubuwa ne kamar haka. Na farko, ka rasa ladabi. Domin kalmar yadda kake ƙoƙarin fassara ta a larabci har a ayoyin Alƙur'ani ta zo da wannan ma'anar da kake nufi. Alƙur'ani ya gaya mana yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala inimru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Kaga inimru'un halaka a nan inimru'un mata ne. Da gaske da ka faɗa haka nan ne, da gaske. A larabci ana cewa halaka fulanun da ma'anar mata fulanun. Yes, a larabci haka ne. Sannan gashi Alqur'ani ya faɗa walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun kadhab. Kaga hatta idha halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula. Kaga hatta idha halaka a nan hatta idha mata ne. Gaskiya ne yadda ka faɗa a larabci. To amma a urfi, wanda shi kuma urfi yana da tasiri wajen hukunci. Idan Balarabe ya ce halaka da ma'anar mata, mu a Hausa in aka ce wane ya halaka zagi ne. To ba zai yiwu ba, tunda duk luga ma'abotanta su suke determining me take nufi. Ka san dai akwai alma'anar lughawi, akwai alma'anar shar'i, akwai alma'anar urfi, duk waɗannan kasan su. Yanzu misali as-sala har a larabci addu'a ne, amma shari'a sai ta zo sai ta mai da as-sala sai ya koma sallah, wannan zatin ruku'i was sujud. Da haka yanzu da musulmi ya ce as-sala, ba za ka taɓa yiwuwa ba a cikin ayoyin Alƙur'ani da Allah ya ce wa qimus salata, sai kawai ka zo ka fasara ka ce Allah ya ce ku tsaye da addu'a, ku yi ta addu'a. Wannan shine ma'anarta da larabci. Amma tun da shari'a ta zo ta bata wata ma'ana, to shikenan ma'anar wannan ita ake faɗa duk lokacin da ya zo a sala. Sallah zatin ruku'i wa sujudi ake nufi, sai idan wata ƙarina ta zo ta ɗauke ta daga as-sala zuwa ma'ananta na lugha na asali, shikenan sai a ɗauke ta akan wannan. Wasalli alaihim, kaga wasalli alaihim inna salawataka sakanun lahum, ana addu'a ne, ƙarina ta nuna saboda ba a ma wani sallah sai Allah.
Amma fasalli li rabbika wanhar, sallah ba addu'a ba. Al-ma'ana shar'i ya zo ya tunkuɗe al-ma'ana lughawi. To a urfi ma haka nan ne, duk abin da al'umma suka saba da shi a urfi, to ba za ka taɓa zuwa ka ɗauko fassarar da masu wani yare suka fassara shi ba ka kawo ka ƙaƙaba musu. Don haka faɗin cewa halaka yana nufin mutuwa kuma ka danganta ga Annabi alaihi salatu wasalam, wallahi zagin Annabi ne. Abin da zai tabbatar maka da haka, na faɗi cewa malamanka halakakku ne, an zagen, kuma waɗanda suka zage ni almajiran malamin ne, sun ji ciwon wannan kalmar, saboda a Hausa ba a faɗinta da sunan mutuwa, ba a faɗi. To don me ka faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Na biyu, bayan jahiltar urfi da kai da matsayin urfi a cikin addini, ka samu ƙarancin ladabi. Shi ya sanya mahaifiyar al'imamu Malik, Allah ya mata rahama, tun al'imamu Malik yana yaro sai ta shirya shi, sai ta tura shi wajen malamin shi Rabi'atul Ra'i, ta ce idhab ila Rabi'a fa ta'allam min adabihi qabla ilmihi. Ina so ka tafi wajen malam Rabi'a, ka zauna ka koyi ladabban shi kafin ka koyi ilimi a wurin shi, ladabi. So da haka mallam ladabi ka rasa, shi yasa da wani mai ladabi ne wannan kalmar ko yana so ya koya wa Bahaushe a Larabci tana nufin wane ya mutu ko wane ya rasu ko wane ya yi wafati, ana iya cewa halaka fulano, da sai ka kwatanta da wani amma ba da Annabi Muhammadu ba. So da haka ku daina a ƙoƙarinku na cewa wai ilimi kuke fitarwa, ku riƙa buga misalai na abin da a urfi ba daidai ba ne, a Hausan Bahaushe ba daidai ba ne wane ya halaka, wane halakakke, a danganta wa mutum mai daraja ba a yi. So da haka gaskiyar lamari, Malam Lawan, wannan abin da kai wallahi zagin Annabi ne. Alal aƙalli muna ladabi ne ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Gashi dai almajiranka ina maimaitawa sun ji fushi lokacin da na ce Malam Ibnu Taymiyya halakakke ne, kai ma halakakke ne, babanka ma halakakke ne. Na kuma yi amfani da irin ma'anan da ka ba halaka, ina nufin duk sun mutu. Kai da na ce halakakke ina nufin dole zaka mutu, ma'ana zaka halaka wata rana. Muna fatan Allah nuna mana halakaka da wuri. Sannan babanka ma da na ce masa halakakke, lalle ina nufin zai mutu. Saboda haka da ma'ananka, amma sai aka zage ni. To yadda almajiranka suka je da na sifanta ku da wannan sifar ta halaka, wallahi haka muka ji lokacin da ka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda almajiranka suka fahimci zagin ku na yi, haka muka fahimci zagin manzon Allah kai. Yadda almajiranka suka fahimci a namunan ladabi wa malamanka, haka mu ma muka fahimci kamunan ladabi ga malamanmu, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har yanzu ni ban ga cikin mutanenka wanda ya fito ce alamin albarka na faɗi gaskiya ba, duk suna kallon ba daidai ne ba. So da haka wannan abun ya kamata da kai da ire-irenka ku koyi wannan ladabin, ku kuma san urfi yana da matsayi a shari'a. In ba haka ba, ka je Sokoto ka ga yadda ake baiko, ba shi da bambanci da ɗaura aure, amma a wurinsu ba ɗaura aure ba ne. Don haka duk ma'anar da musulunci ya ba ɗaurin aure shi ake yi a baikon mutanen Sokoto, amma sun ce ba aure ba ne, kuma musulunci ya yadda musu ba aure ba ne, sunan shi baiko. Ka ji ƙarfin urfi a musulunci, sunan shi baiko, amma duk abin da musulunci ya ayyana ya ce da kaza da kaza da kaza su suke haɗuwa su zama aure, haka ake a baiko a Sokoto. Amma har gobe baiko sunan shi a Sokoto, kuma an haƙura an bar shi a baiko. Me ya mai da shi baiko ba aure ba bayan ya cika duk sharuɗan aure a musulunci? Urfi. Saboda haka wannan kalmar ta halaka zagi ne ga Bahaushe, ƙasƙantarwa ne, tauye darajar wannan mai darajar ne. Saboda haka karka ƙara dangantawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mummunan kalma. Abu na biyu, yanzu nan na ga wani kilif bidiyon ka har wa yau, Malam Lawali, akwai damuwa fa mutumin nan, wallahi akwai damuwa. Kai Allah bayyana mana halakanka cikin sauri, saboda akwai damuwa wannan abubuwan. Koko mu ce ai ba ma za mu ce Allah sa ka tuba ba dan taba janabin manzo Allah. Mu abin da malaman mu sai karantar da mu, wanda yayi wa Annabi batanci kashe shi ake, ko tuba shi ba za a ansa ba, sai dai ko ya tuba da gaske sai dai ta amfane shi can lahira in yana da rabo, amma dai nan duniya hukuncin shi kisa ne.
Saboda haka ni ba ma zan maka fatan wani tuba ba, saboda ina nufin abinda malaman mu suka tabbatar, tubanka baya amfanuwa, lan tuqbala taubatuka, ba za ta amsu ba kwata kwata. Sai dai mu kawo mu yi fatan Allah kawo halakanka kawai yadda kake faɗan halaka halakan nan. Abu na gaba, wannan kilif bidiyo din, yadda na fahimci kana yi wa nasi fassara gatari algata mala, kuma wai da sunan ilimi algata mala. Amma bari in sa clip din wancan na farkon na maganan halaka, ba zan ji daɗin maimaita shi ba, shi yasa ko sanya shi ban yi ba lokacin da zan yi rubutu, kuma yanzu ma ba zan yi playing din shi ba. Amma wannan na biyu zai iya sanya shi saboda bai kai wancan muni ba, amma dai shi ma mummuna ne. Bari mu ji me kake cewa tukunna.
Amma annabi yakan yi zagi. An gane ko? Domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ku akwai wawa. Amma annabi yakan yi zagi. An gane ko? Domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ku akwai wawa.
To in ba ku ji me yace da kyau ba, ya ce wai annabi alaihi salatu wassalam yakan yi zagi. Da ya tashi ba da misali sai kawo hadisin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Zarr innaka mur'un fika jahiliya. Sai ce wai ma'anan shi wai kai ku akwai wawa. Yanzu malam Lawali, a wannan hadisin ina magana akwai wawa, kai ku akwai wawa, ina ta zo a cikin innaka mur'un fika jahiliya? Shine ma'anan wauta. Da larabci wawa sunan shi as-safihu. Kuma annabi da ya tashi sufanta ka da kai da ire-irenka sai da ya kawo kalmar wannan wautar, in ita kake nema to ku annabi sufanta da ita. Hudatha'ul asanani sufaha'ul ahlami, yara yan bana bakwai wawaye, masu wawan tunani, masu ƙananan shekaru. Haka annabi ya sufanta ku wallahi, kuma ga sufan nan ta bayyana tare da ku malam Lawali. Amma innaka mur'un fika jahiliya ba wanda ya fassara shi da cewa kai akwai wawa, babu. Ko ba zan ce babu ba, sai in ce ba malamin da ya fassara shi da haka. In kaga wani ya fassara shi da haka ba malam ba ne, dan fassara gatari ne kawai, ya je larabcin kamus ya ba karatu yayi a gaban malamai sai koya marba. Kuma ni mamakin da nake yi, ko da ma karatu ne, ko da ma a kamus din, ni ban ga kamus din da ya fassara masa wannan ba. Innaka mur'un fika jahiliya, asalin hadisin sai na Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa yarda, wani ya ganshi tare da bawan shi. Mun san yadda bayi suke a wancan zamanin, bayi wasu mutane da ake gani kamar kaskantattu, amma sai aka ga bawan Abu Dharr irin rigar da ke jikin shi ita ce irin rigar Abu Dharr. Kuma in zai ci abinci kwano ɗaya suke ci, bai bambanta shi da shi ba. Sai wani yake ce masa, ikon Allah, ya nake ganin kana mu'amalantar bawanka akan haka? Sai ya kawo masa hadisi, sai ce wata rana mun yi musayan zage-zage da ni da wani, bai faɗi wani ba, amma wasu riwayoyin sun ce shi da Bilal ne Ibn Rabahil, Allah ya ƙara masa yadda. Sai ce mun yi musayan zage-zage ni da shi, ya zage ni, ni ma na ji fushi na rama. Ya ce to da na tashi ramawa fa ayyartuhu bi ummihi, sai na masa ɓatanci da mahaifiyar shi. Ya fassara me ya ce masa? Ya ce na ce masa yabna sauda, ya kai ɗan bakar mace, saboda shi Bilal bakar fata ne, su kuma larabawa ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji wannan, akwai ruwaya da ta ce Bilal ne abin ya masa ciyo, ya je ya samu manzan Allah ya ce ga abin da Abu Dharr ya gaya min. Wasu ruwayoyin ko basu faɗi haka ba, dai sun ce da manzan Allah ya ji sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ayyartahu bi ummi innaka mru'un fika jahiliya. Ya ce haba Abu Dharr, shikenan yanzu sai ka tashi dan kuna zage-zage da kai da shi, shikenan sai ka tozarta shi, ka wulakanta shi da mahaifiyar shi. Kai dai na lura kai wani mutum ne da har yanzu akwai nau'in jahiliya tare da kai. Wannan kalmar ita ce Malam Lawal ya ce wai annabi ya ce masa kai ku akwai wawa. Wallahi ba haka ya ce ba, wallahi ba haka manzo Allah ya ce ba. Abin da ya ce masa innaka mur'un fika jahiliya, kai dai wani mutum ne wanda har yanzu kana da sauran ɗabi'ar zamanin jahiliya. To wannan ɗabi'ar ba zagi ba ne, domin akwai wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi na jahiliyan nan.
Sai ce arba'un fi ummati min amril jahiliyyati la yatrukunahunna. Sai ce akwai wasu ɗabi'u guda huɗu na zamanin jahiliya ne. Sai ce amma suna nan cikin al'ummata har yanzu sun kasa bari, suna ta yi har yanzu. Yace na farko alfakhru fil asabi wa ta'anu fil ansabi wal istisqa'u bin nujumi wan niyaha. Yace waɗannan ababe guda huɗu wallahi al'adu ne na jahiliya, amma har yanzu al'umma ta sun kasa bari. Yace na farko mutane su riƙa gori da su ƴaƴan wasu ne. Sai ce wannan lamarin jahiliya ne, mutane suna gori su ƴaƴan wasu ne. Yace wannan lamarin jahiliya ne. Na ɗaya kenan. Yace na biyu, in suka tashi aibata mutum sai su yi suka akan dangin shi, akan nasabar shi, su ɓata iyayen shi, ce ai dan mutane kaza ne, iyayen shi kaza ne. Sai ce shi ma wannan jahiliya ce. Sai ce kuma har yanzu mutane na suna yi. Yace na uku, neman shayarwa ko alakanta samun ruwa da taurari. Yace na huɗu shine kukan mutuwa, wi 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 ɗin nan da ake yi. To wannan abu biyu daga cikin arba'un din da manzon Allah ya faɗa shine Abu Zar yayi. Na farko, iftakhara bi hasabihi kaunihi ko kaunuhu arabiyyan, fata'ana faftakhara bihi ala bilalin wa ta'ana bilalan fi nasbihi. An gane? Kasancewar shi balarabe sai yayi alfahari da cewa shi dan wasu ne, iyayen shi larabawa ne. Sannan sai yayi suka ga dangane da dangi na Bilal, ya aibata shi ce yabna sauda, fa ayyarahu bi ummihi waftakhara alaihi bi kaunihi arabiyyan. Waɗannan abun guda biyu da manzo Allah ya ce arba'un fi ummati min amril jahiliyyati la yatrukunahunna, biyu daga cikin su Abu Zarrin yayi. Sai annabi ya ce innaka mru'un fika jahiliya, kai wani mutum ne da har yanzu lamarin nan na jahiliya ka kasa bari. Kuma dama annabi ya ce al'ummar shi ba za su bar su ba, la yatrukunahunna, al'ummar shi sun kasa bari har yanzu, amma jahiliya ce. Saboda haka wannan kenan. Kuma yanzu Lawal, idan kana fassara irin wannan karatuttukan, ya za ka yi da abin da manzan Allah ya gaya wa Sayyidina Abu Zarr din again a wani wuri? Ya ce masa bayan ya masa wasiyoyi, sai ce masa kufa alaika hadha, ka kama harshenka. Sai Abu Zarr ya ce a inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi ya Rasulullah, wai dan abin da ma muke faɗa ɗin nan da harshe shi ma Allah na kama mu da laifi akan shi. Sai manzo Allah ce thaqilatka ummuka fa hal yakubbu an-nasa ala manakhirihim aw ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim. Kalman thaqilatka ummuka a fassarar kamus algata malam shine ma zagi da shi kake so ka ce, saboda ma'anan shi kaman mu da Hausa a ce uwarka ta yi asarar haihuwa, shine ma'anan thaqilatka ummuka da Hausan mu, ba fassarar kalma da kalma ne mata ba. Domin thaqilatka ummuka ma'anan shi uwarka ta rasa ka. To mu ba faɗan haka da Hausa da ce wane uwar shi ta yi asarar haihuwar shi. To amma duk malaman musulunci kaf, ban yanke maka ba, in suka zo fassara thaqilatka ummuka ɗin nan da manzon Allah ya faɗa ma Abu Dharr, in ba ire-iren ka ba kai malam Lawali, in ba ire-iren ka ba, duk malamin da karatu yayi a gaban malami shi ma baya fassara shi da uwar shi ta yi asara haihuwa, baya fassarawa da wannan. Sukan ce kawai larabawa sukan faɗi wannan a gurabe, ko in sun so ɓata mutum, ko idan mutum ya yi wani abun da ake mamaki kaman kai ka yi kaza, to sai su ce saki larka ummuka, ta'ajjub ne. Kai har akwai wuraren ma da wurin idan kai sha'awa, kai wani abin sha'awa, sai a faɗa maka saki latka ummuka, yabo ne. Kuma ko a Hausa muna da wannan, a ce mutum shege zagi ne, amma akwai a wurin da take zuwa yabo, ce shegewa ne, yabo ne. Idan kai gwaninta kai mutum shegewa ne. Amma kaga kalmar wanda ba Bahaushe ba koyan Hausa yi sai ɗauka an ce shegewa ne, zagin shi aka yi, amma yes zagi ne asalinta, amma takan juya ta koma har yabon wani ana yi da ita. Mai wata sifa ce da ake liƙa wa mutum wanda ko shi baya so, dangin shi ba sa so, kai hasali ma in za a liƙa masa sai an ɓoye. Amma akwai wuraren da za su yi kai da mai ne, yabo ne, ta tashi daga asalinta. Saboda haka thakilatka ummuka, In a asalinta gata, amma Larabawa sukan kawo ta a ma'aradin yabo. Duka irin waɗannan guraben ma lauli shi ya kamata ku je ku sani. Dan Allah dan Annabi ku daina yin karatun nan na Google, karatun a tambayi AI. AI ba komai ya sani ba gata malam. Abubuwa da yawa AI shirme yake koya muku wallahi. Ko kuma kawai maimakon in ka ga karatu ka ga wani hadisi ko wata aya ko wata magana, ka je ka samu malamai waɗanda suke mutamakkinun arrasikhuna fil ilmi. A kawai sai ka buɗe kamus ɗinka, sai ka buɗe Google ɗinka, sai ka buɗe AI ɗinka, sai ka ce anan zaka ɗau karatu. Saboda haka ni shawarin da nake bayarwa, irin waɗannan abubuwa lokaci yayi, tun da dai yanzu kun gwada shi, kun ga banda rikitar da al'ummar musulmi da koya musu rashin ladabi a janabin manzan Allah da sunan kuma wai ilimi kuke bayarwa, tunda kun ga ƙofar nan ba mai alkhairi bace, dan Allah ku rufe ta ku koma asali. A koma yadda ake koyan ilimi a wurin malamai, a koma yadda ake koyan ladabi a wurin malamai, a gane ya ake fassara nassi kaza, musamman nassin da idan ka zo fassara shi zai iya bayuwa zuwa ga wani iskali. Wannan shine shawarin da nake bayarwa, kuma ba kai kaɗai ba Malam Lawali, da kai da ire-irenka, don kuna da yawa wallahi. Sahar social media ta cika da ire-irenku waɗanda kawai su iya abin da suka gani AI ya fassara musu, Google ya fassara musu, Kamus ya fassara musu, shi kenan wai sai su kawo shi suna firirita, suna ganin wani ilimi sai kawo, wanda bil hasili malami da ya ji sai muku dariya, tsiraicin ku ya bayyana. Wa in kana jahilai suna jin daɗin abin da kuke yi. Ko da kuna ganin jahilai suna jin daɗin abin da kuke yi, suna ganin wai ku masu ilimi ne, kuna ta fitar da ba baƙon abu da kuke faɗa, ba wani baƙo. Duk malamai sun san wannan abubuwan, amma sun san da takallam tu'raf, da mai su yayi magana za su mai muhalli. Allah sarki ne har yanzu bai gane karatu kaza ba, Allah sarki ne har yanzu bai gane ladabi shi yake jagorantar ilimi ba. Sannan ana komawa urfi duk lokacin da aka samu cin karo. Ba yadda za ka yi ka ɗauko wata kalma balarabe haka yake nufi, ka kawo mana ita cikin Hausa, a wurin Bahaushe, a urfin Bahaushe zagi ne, kuma ka ce wai wannan abun karatu ne. Wallahi ba karatu bane. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya rufa asirin mu, Allah ya tabbatar da mu masu ladabi a cikin abin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ilimi da zai amfani al'ummar musulmi. Allah ya kiyaye dukkan wani abu da zai kawo rudani ko ya taɓa alaƙar mu ta kyautata ladabi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe abin da zan faɗa shi, wallahi alazim, da mutum ya je yayi karatu, karatun ya jawo masa rena Annabi Muhammad da tauye darajar manzon Allah, ƙare ya zauna bai yi karatu ba, ya lizamci malamai kawai, duk abin da zai je tambayi malam, ya fi masa alkhairi, ya fi masa alkhairi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Suna cewa da